Mu da wannan lokaci ga muhimman kanin labaran duniya. A Jamhuriyar Nijar, dubban jama'a ne suka gudanar da zanga-zanga neman ficewar sojojin Amurka a jiya Asabar, yayin da a jihar Plateau da ke Najeriya rahotanni daga yankin na nuni cewa 'yan bindiga sun kashe mutane 10 a wasu harare da suka kai. Sai kuma Isra'ila yanzu haka, inda ƙasar Iran, kamar yadda ta ɗau alkawali, ta mayar da martani tare da cilla makamai masu linzami da kuma aikewa da jirage marasa matuka. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan labari daga Jamhuriyar Nijar. Dubban jama'a ne a ƙasar suka gudanar da zanga-zangar neman ficewar sojojin Amurka daga arewacin ƙasar a jiya Asabar, bayan da gwamnatin mulkin soja a Yamai ta ce ta janye daga yarjejeniyar soja ta kulla da Amurka. Rahotanni daga birnin na Yamai na nuni cewa ɗalibai da wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin soja ne ke daga cikin mutanen da suka taru a gaban hedikwatar majalisar dokokin ƙasar da ke birnin Yamai. Korar dakarun ƙasashen waje a Jamhuriyar ta Nijar ba wani sabon abu ba ne a wannan ƙasa. An kori sojojin Faransa a ƙarshen shekarar 2023, amma kusan sojojin Amurka 1,000 ne yanzu haka suka kasance a garin Agadez da ke arewacin wannan ƙasa. Muna dai Jamhuriyar ta Nijar, inda majalisar sojan ƙasar ƙarƙashin shugabancin Janar Tchiani ta samu kusan dala miliyan 400 daga hannun ƙasar China a matsayin wani ci gaba na shirin sayar da ɗanyen manta da za ta fara a watan Mayu na wannan shekara. Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine da shugaban kamfanin man fetur na ƙasar China Zhu Jongkun suka rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa a birnin Yamai a ranar Juma'ar ta gabata. A tarayyar Najeriya, a jihar Filato da ke wannan ƙasa, rahotanni daga yankin na nuni cewa 'yan bindiga sun kashe mutane 10 a wasu harare guda biyu da suka kai. Hararen da aka kai a ƙauyukan Mundung Mushu da Kufanne a ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu a daren Juma'a sun kuma jikkata wasu da dama tare da haddasa asarar dukiyoyi. Shugaban hukumar raya al'adu na Bokkos, Farmason Fudang, ya tabbatar da kisan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Asusun ba da lamuni na IMF ya sanar a jiya Asabar cewa ya tabbatar da biyan wani sabon kaso na kuɗaɗe da suka kai dala miliyan 360, kimanin euro miliyan 337, ga gwamnatin ƙasar Ghana da ke ƙoƙarin fita daga wani mawuyacin halin tattalin arziki da ƙasar ke ciki. Stefan Rude, shugaban tawagar Ghana a cikin asusun na IMF, ya bayyana cewa sun cimma yarjejeniyar mataki na ƙarshe game da nazari na biyan kuɗi a mataki na biyu a ƙasar ta Ghana. A shekara ta 2022 ƙasar ta Ghana ta fuskanci matsalar tattalin arziki mafi muni cikin shekaru da dama, tare da hauhawan farashin kayayyaki sama da kashi 50 cikin 100. Labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Rundunar tsaron sararin samaniya Masar ta kasance cikin shirin kota kwana a yau Lahadi bayan da Iran ta kai hari da makami masu linzami kan Isra'ila. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Masar ta ce ta damu matuƙa game da abubuwan da ke faruwa, kuma ta yi kira ga dukkan ɓangarorin na ganin sun kai zuciya nisa. Tun lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a watan Oktoba, Masar bata fito fili ba don nuna goyon bayanta ga Hamas ko neman yanke hulɗa da Isra'ila. A maimakon haka ta ɗauki bakuncin shawarwari da dama na neman amincewa da sulhu a yaƙin da aka shafe watanni 6 ana gwabzawa tsakanin Isra'ila da Hamas. Muna dai Gabas ta Tsakiya, inda Iran, kamar yadda ta ɗau alkawali kuma kwa ji ga kanun labaran duniya, ta harba jiragen sama mara matuƙa da makamai masu linzami kan Isra'ila a jiya Asabar. Sanarwar da kakakin sojin Isra'ila a cikin wani jawabi da aka watsa a gidan talabijin ya tabbatar. Kazalika dakarun kare juyin juya hali na musulunci a ƙasar ta Iran sun tabbatar da wannan hari. Kimanin jirage marasa matuƙa 200 da makamai masu linzami da dama ne ƙasar ta Iran ta aika zuwa Isra'ila, wacce ta samu nasarar kakkaɓo da dama daga cikinsu. Firaministan Isra'ila, wanda cikin daren Benjamin Netanyahu ya gayyato taron majalisar tsaron ƙasar kafin daga bisani ya samu tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Amurka Joe Biden, wanda ya jaddada goyon bayansa ga Isra'ila tare da yin Allah wadai da martanin ƙasar ta Iran. A Amurka, tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takara a jam'iyyar adawa ta Republican Donald Trump na ci gaba da samun goyon baya ƙasar sa'o'i 48, kwanaki 2 kenan kafin soma shari'ar farko ta aikata laifuka da ake tuhumarsa. A wasu yankunan ƙasar, Donald Trump na samun muhimmin goyon baya la'akari da zazzafin ra'ayin magoya bayansa a Shanksville, Pennsylvania a jiya Asabar.
A wannan yanki da ke cikin jihar mai matuƙar muhimmanci ga zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a gudanar ranar 5 ga watan Nuwamba, ɗan takara a jam'iyyar Republican ya gudanar da taron yaƙin neman zaɓensa a yammacin jiya Asabar. A Faransa, shekaru 5 bayan gobarar da ta laƙume babban cocin Notre Dame, wanda a lokacin shugaba Macron ya yi alƙawarin cewa za a dawo da ginin gabaki ɗaya a lokacin buɗe gasar wasannin Olympics na Paris, har yanzu dai hukumi ba su tantance musabbabin tashin wannan gobara ba, duk da cewa sun yi imanin ta tashi ne bisa kuskure. Tashin gobara a lokacin a babban cocin da ke ƙarshen kulawar hukumar raya al'adu ta duniya ya janyo raguwar masu yawon buɗe ido zuwa wannan wuri da ya